Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni da ke, kashi na 11. Cikin kuka sosai Hauwa ta juya za ta fice ba tare da ta ƙara magana ba. Tana tunanin tana tsananin son Asad, sai dai kuma ta mutu ba ta yi aure ba in dai ba Asad ba ne. Bata ankara ba kam ta yi tuntuɓe da wani dutse, ta yi tagal-tagal. Za ta faɗi kenan Asad ɗin ya saurin riƙo ta. Daidai lokacin da Fara kam ta kunno kai a cikin zauren. Turus ta ja ta tsaya daidai lokacin kam suka haɗa ido da Asad, sai da ƙirjinsa ya buga. Da baya ta koma ta juya da sauri, shi ma ya bi ta da sauri yana kiran sunanta. Dama ta fito da motar wajen gidansu ne. Ganinsa shiru ne kuma yasa ta biyo bayansa har idanuwanta ma na yin idanuwan nata suka yi kyakkyawan gani. Bata saurare sa ba kam ta shiga motar ta tada. Da sauri ya buɗe motar ya shiga, sauran kaɗan ma ya faɗi. Ya juyo yana kallon ta bayan ya rufe motar. Yanayin fuskar ta ma ya sa kuma hankalinsa ya ƙara tashi. Duk roƙon da magiyar da yake mata, ko kallon sa ma bata yi ba. Har wani kunci zuciyarta ke mata. Ranar aurenta mace a jikin mijinta, sai ga kuma hawaye na bin kuncinta. Inda Asad ɗin kuma na ƙara rikicewa. Suna isowa school ta ga kuma har an gama test ɗin. Dama ta san ba za ta samu ba saboda ko da aka kuma kira ta ɗin ma har an shiga. Daga Gawon Nama, okay. Daga Gawon Nama zuwa Udut sai da, okay, ai da nisa. Daga Gawon Nama zuwa kuma Udut ai da nisa. A sanye kam ta fito, motar ta rufe, shi ma kuma ya fito kai tsaye. Ofis ɗinta ta nufa, ta buɗe ta shiga. Shi a lokacin jikinta, okay. A lokacin jikinta ba wani ƙwari, ta zauna haɗi kuma da kifa kanta jikin teburin tana kuka sosai. Ya matso ya zauna kusa da ita. Abin da ke tunani ba haka ba ne Fara. Hauwa'u ba ta cikin zuciyata. Abin da idanuwan ki suka gani tsautsayi ne, ta yi masa banza. Ya saƙala hannunsa a nata. Please Fara, ta fisge hannun nata tana kallon sa. Tsautsayi? Menene tsautsayi Asad? Rungumar ta ne tsautsayi ko me? Oh my goodness. Faɗuwa ta je yi fa na riƙe ta. Believe me, wallahi ba abin da kike tunani ba ne. Yanzu Hauwa is just a friend to me. Ita kanta na gaya mata, ke kaɗai nake so. Ya ƙara riƙo hannunta yana murzawa, idanunsa kuma akan nata. Ta tashi da sauri haɗi da kuma janye hannun nata, ya bi ta da kallo bayan shi ma ya tashi tsaye. Ya kai hannu ya kamo tafin hannunta kafin kuma ya fisgo ta da ƙarfi ta faɗo ƙirjinsa. A kunne ya raɗa mata, ina son ki Fara, ni da ke ne mun dace. Domin sautin muryar tasa ne a kunnenta, ya sa tsigar jikinta tashi. Tafin hannunsa guda biyu kuma ya sa ya tallafo fuskarta, ya sa kuma bakinsa ya sumbaci leɓunanta. Haɗi kuma da saka harshensa ya kuma buɗe mata leɓen. Wata kalar sumbace yake mata kafin minti 2 kuma ta rasa duk wani kuzarinta. Jin cewa kuma za ta zube ƙasa ne ya sa ya riƙo ta sosai jikinsa. Cak ya ɗauke ta zuwa cikin motarsu kafin kuma ya dawo ya rufe mata a ofis ɗin. Har suka bar school ɗin ba mai kuzari a jikinsu. Ya kuma samu gefen hanya ya yi fakin, ta dube sa. Ka bari zan yi driving ɗin. Ya juyo yana kallon ta, ta yi saurin kuma sunkuyar da kanta ƙasa. Ya sanya hannunsa a aljihunsa ya ciro wasu zobuna guda biyu masu kyau. Ya janyo hannunta ya sanya mata ɗaya. Ta dubi jikin zoben, A ne, ta ga kuma an sanya a tsakiya, sai kuma ƙyalli yake. Ta dube sa. Sunana ai ba da A yake farawa ba, ka sani kuma. Na fi ki sanin haka. Duba duba nawa, meye kuma kika gani a tsakiya? Ta janye yatsan nata yatsansa tana duba, F ne a jikin jiki. Ta dube sa bayan ta yi far da idanunta sai kuma ta birge sa. Ta ce yanzu na gane. Ya ce what else? Let's make a promise. Asad, about what? Ta yi shiru kafin ta sauke ajiyar zuciya. To be with me forever. Ya riƙo hannunta ya saƙala da nashi yatsan. I, Asad, promise to be with you forever in my life, Farah. You promise me too. Ta ce I promise too, Asad. Ya ƙara saƙale yatsan suna kuma murmushi. Komai rintsi, komai wahala, ni da ke ne. Muna tare, babu abin da kuma zai raba mu sai mutuwa. Ta sumbace shi a kumatunsa. One more thing, dear. Ya ce menene bayan ya ja kuma dogon hancinta. Promise me ba kishiya tsakankaninmu. Ya yi shiru yana kallonta sosai har sai da ta tsargu. Ya ce kin san ba ni na tsara wa kaina rayuwa ba. I don't have to promise in zo kuma daga baya na saba alkawari. Ta ɓata rai tana kuma ƙoƙarin janye jikinta a nasa. Ya riƙe ta gam. Wait Fara.
I don't have to make this promise saboda ban san gaba ba, sannan kuma ban da wanda nake so bayan ke. Ban san yadda rayuwa za ta kasance ba. Ni kaina ke kin ishe ni rayuwa, ba wata bayan ke. Daga ni sai ke ne sai yaranmu. Asad is yours, Fara is mine. Ya kai bakinsa daidai wuyanta kuma ya sumbace ta. Murmushi ta ta janye jikinta daga nasa ta ce, "Let's go." Shi ma murmushin ya kafin ya ja motar. Sun yi tafiya mai nisa kafin a tare su a hanya ɗin wasu maza ne akalla za su kai su shidda. Kowanne da makaminsa a hannu. Kai tsaye suka tsaida su tare da kuma ba su izinin fitowa a motar. Hankalin Fara ya yi matuƙar tashi, tsoronta kar su yi masa duka kamar yadda aka yi masa a farko. Sai dai kuma ga mamakinta ji ta sun riƙo hannunta suna kuma janta cikin jeji. Asad ya yunƙura zai yo kansu, wasu kuma suka riƙe sa sosai yadda kuma ba zai iya kwacewa ba. Shi ma cikin jejin aka daina nufa da shi. Sun yi nisa kaɗan kafin kuma su gurfanar da su. Har lokacin babu wanda ya magana a cikinsu. Daga Fara har Asad ɗin an kuma rufe musu baki, an mai da hannuwansu baya an ɗaure. Suna gurin wata kuma ƙatuwar mota baƙa wukil ta yi kuma fakin a gurin. Ta jima da kuma tsayuwa ne kafin aka buɗe mota aka fito. Ba su san ko waye ba saboda fuskarsa a rufe take. Idanuwansa kuwa ɓoye cikin kuma baƙin glass. Haka kayan jikinsa ma duk baƙaƙe ne, hannunsa ɗaya na riƙe kuma da bindiga. Kai tsaye inda Fara ya nufa. Da hannu ya yi masu alama a kwantar da ita. Ai kuwa suka kwantar da ita ɗin, ta soma neman ƙwacewa tana girgiza kanta. Karo na biyu kenan Asad ya wani yunƙurin da ƙarfi ya zubar da su ƙasa. Yayo inda Fara ɗin, ogan ya juyo yana kuma kallon sa kafin ya yi wani alama da hannu. Ba zato ba tsammani Asad ɗin ya ji saukar bugu a tsakiyar kansa. Nan take ya zube a gurin a some.
Fara ta saki wata irin ƙara ta yo kansa kafin ta kai ogan ya sha gabanta. Ta biyi ƙirjinsa ta zube ƙasa ya yo kanta. Ta yi yunƙurin tashi kuma ya hana ta, ya sa yaransa kuma suka riƙe ta gam, sai kuka take kamar ranta tana kuma kallon inda Asad ɗin yake a some. Farfadowarta ya yi kuma daidai ne da shigowar Dr. Bakori da nurse a bayansa. Ta juya tana kallon ɗakin da take. A asibiti ne kafin ta juyo kuma tana kallon likitan. Abubuwa na soma dawo mata a kai tun daga lokacin da aka fito da su a mota har zuwa lokacin da aka bigi Asad a kai da kuma lokacin da ta yi saurin rintse idanuwanta da tana tuna. Wasu hawaye ne masu zafin gaske suka zubo mata, sautin kukanta na fitowa sosai. Dr. Bakori dube ta, "What is wrong, Fara? Akwai abin da ke maki ciwo ne?" Ta yi shiru tana kuka, ya ƙara matsuwa kusa da ita. "Talk to me, Fara." Ta mai da kanta jikin filo tana kuka sosai. Ya dubi nurse ɗin bayan kuma ya cire farin glass ɗin idanuwansa. Abba ya shigo har kuma har zai ce Kamis da Anna na bayansa. Tana jin muryar abbanta ta ɗago a firgice duk ta tsorata. "Me ya faru? Me ya same ki, Fara?" "Asad, Abba, ina Asad?" Nan da nan ya ɓata rai, shi ma Kamis ya kuma sauya fuska. Anna ta rungumo ta jikinta. "Me ya samu Asad ɗin? Ina ji tare kuka fita da shi ko? Ina Asad ɗin?" Da tsananin mamaki ne zuciyarta na bugawa tamkar za ta hudo ƙirjin nata, ta ɗago kuma tana kallon Anna da mutanen da ke ɗakin kafin ta ƙara kallon Anna. "Anna, sun dake sa ne fa, sun kuma buga masa wani abu a ka, ni kuma sai suka." Ta fashe da kuka mai tsananin gaske. Nan da nan hankalin Anna ya tashi. "Ban fahimce ki ba, su waye suka dake sa? Me ya samu Asad ɗin kuma a ina yake yanzu?" Abba ya dube su, "Dama da Asad kuka fita?" Fara ta gyaɗa kai tana kuma kallon sa idanuwan ta jajir. "Subhanallah, amma kuma to ina Asad ɗin ya shiga? Me ya same sa? Ke kuma kaɗai ce aka ce an ganki bakin hanya." "Na shiga uku, Asad, Anna sun gudu da shi, ki taimake ni. Abba, ka taimake ni, don Allah ku taimake ni ku kawo min da Asad. Ku dawo min da Asad, kada su kashe shi. Wallahi ba zan iya rayuwa ba sai da Asad. Sun cutar da rayuwata, Anna." Jikin Abba ne ya yi sanyi sosai. "To ina Asad ɗin ya shiga?" Ya juya yana kallon Kamis. "Asad fa, mu je a kai report police." Ya juya, Kamis ya bi bayansa ba dan ya so ba, shi ma bai ga dalilin su na kuma damuwa ba. Likitan ma ya fita. "Anna, Asad zai tsane ni. Asad zai daina sona, ki taimake ni." "Me yasa, Fara? Me kika yi masa?" Ta girgiza kanta tana wani irin kuka. Anna ma hankalinta ya matuƙar tashi. Anna ma hankalinta matuƙar tashi yake.
Ba don komai muka so dan rashin Asad ɗin. Idan mahaifiyarsa ta dawo, me za su gaya mata akan ɓatan yaronta? Kwana 2 ba Asad, ba labarinsa. Duk inda ake sa ran ganinsa an duba babu shi. Abokanansa kam duka suna cikin tashin hankali, musamman ma waɗanda suka zo auren. Barin ma kamar Fara da bata cikin mahayyacinta. Ana kuwa har kuka ta yi saboda baƙin cikinsa. Umar da Jabir sun fi zargin kamar da sa hannun Kamis a ɓatan Asad ɗin. Duk binciken su kam sun kasa gano komai, sannan Kamis ɗin kuma yana tare da su a koda yaushe gurin neman Asad ɗin. To ina Asad ya shiga? Bayan sati ɗaya, Fara zaune da Anna a falo ta kuma rame ta yi wani irin zuru-zuru kamar ba ita ba. Abu biyu ke matuƙar damunta a zuciya. Ki shanye wannan tea ɗin Fara, shikenan sai ki zauna da yunwa kuma cikin ki ba komai. Anna, ba zan iya sha ba. Kowane lokaci zuciyata za ta iya bugawa. Ki nemo min Asad. Ta fashe da kuka, jikin Anna kam ya soma rawa. Inda sabo kam ta saba da kukan Fara akan Asad ɗin, amma ita babban damuwar ta wai rashin sanin inda Asad ɗin ma yake. Cikin wani hali yake, idan kuma ummarsa ta dawo bayanan me za su gaya mata? Ta soma hawaye ganin Anna na kuka, Fara ta ƙara rikicewa haɗi da tsananta kukanta. Kenan ma ba za a ga Asad ɗin ba. Kada fa su same sa a mace ne ake ɓoye mata. Kada fa an same sa a ɓace ne ake ɓoye mata. Abba ya shigo cikin gidan cikin Abba ya shigo falon jikinsa a sanyaye da farar takarda a hannunsa, kai tsaye ya miƙa ma Fara takardar. Fuskarsa ba walwala. Ta dago tana kuma kallonsa, tana kuma kallon takardar kafin ta karɓa. Ni Asad Aliyu na saki Fara saki ɗaya, ba don komai ba sai don bana son ta. Ban taɓa kuma jin son ta a zuciyata ba ne. Dama na sha gaya miki ba zan iya soyayya da ke ba. Sam ni da ke ne ba mu dace ba. Duk soyayya ta da ke yaudara ce. Ina jajanta miki kan abin da ya same ki da waɗancan yaran, idan kuma kin samu miji ki yi aure. Asad ya miki nisa, malamata. Jikinta har wani rawa yake. Takardar ta faɗi daga hannun nata, Anna ta ɗauka tana dubawa. Idanunta sun yi jajir cike da ƙwalla. Ta ɗago tana kallon abban nata da shi ma ya kafe ta da idanun nasa, ransa kuma a matuƙar ɓace. No, ta soma girgiza kanta da ƙarfi. Impossible. Ta ɗago tana kallon sa. Asad can't divorce me, Abba. Wannan ba Asad ɗina ba ne. Asad ba zai rubuta min wannan abun ba. Har gobe ni matarsa ce. Abba ya ɗauke ta da wani irin gigitaccen mari. Ashe ke shashasha ce mara hankali, don ubanki ni zan rubuto maki takardar ne ko me? Ni ke aurenki? Hannunta dafe a kuncinta ne, hawaye na zuba, ta kuma dubi Anna ɗin kafin ta mai da kallonta ga Abba. Don't mean to hurt you, Abba. Asad wani jigo ne na rayuwata, yana so na, ina son sa. Wallahi ba zai sake ni ba. Munafinci ne aka kulla. Bata ƙarasa ba kawai sake ɗauke ta da wani marin a karo na biyu, wanda ya sa ta tsananin gigicewa ma har tana kuma neman hanyar fita ma Anna ta riƙo ta. Ni ne zan maki munafincin kenan ni Fara, ni kike gaya ma haka akan ɗa namiji ko? Ni mahaifinki wallahi akan Asad sai na yafe ki. Kuma tun da dai babu aure yanzu a tsakankaninku, yanzu dole ne sai kin auri Kamis ɗin. Dama shi ne mijinki tun asali. Anna ta ce haka ne Fara, sai yanzu na gane mahaifinki na son ki da gaskiya. Ashe Asad ba shi da kirki, mutumin banza ne, duk yanda da kuma halacci da kuma aka masa da wannan zai saka mana. Ya tozarta mu a idanun duniya, gashi kuma sai zancen ake a dangi. Ni ma na ji ba zan kuma iya yafewa Asad ba. Ko dawowa yayi ba za ki aure sa ba, ba ke ko ba za ki aure sa ba, ba ke ko bayan raina ma. Na shiga uku ni Fara. Ta zube ƙasa dafe da kanta tana kuma wani irin kuka mai tsuma zuciya. Why the hatred, Anna and Abba? It can't be Asad. Don't hate him, please, Anna. Ke kaɗai ce fa ke son Asad. Dama Abba baya son sa wallahi. Yayi cikin ta zai kuma da keta, Anna ta hana sa. Karka da keta, Mansur. Ka bar ta, guguwar so ce kawai ke ruɗarta. Kin san sabon salon ɗa namiji. Sabon salon ɗa namiji ne. Kin san waye kuma namiji kuwa? Yaushe ne kika girma har kika san ma meye so? Tun kafin ma a haifi mahaifinki na san ko waye namiji. Muna nan zaki zo ki same mu. Ba ke ba Asad, ki rubuta ki ajiye. Ta juya a fusace ta fice. Haka Abba da Kamis ma suka bar ta nan falon tana kuma darza kuka. Turƙa shi. Wannan ai shine ake cewa a buge ka a hana ka kuka. To jama'a masu sauraro, don jin yadda za ta kaya sai ku ci gaba da bibiyar Muradin Zuciya TV domin jin yadda wannan labari zai ƙare. Ni Mama Hanifa nake maku fatan alkhairi a kowane lokaci. Bisalam.
Farin ciki na da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na nuna. Ashi na so na kani ya soke raina. Bacci ban